Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'ad. ‘Ya'yan uwana masu albarka, wato zan tunatar da mu maganan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisi wanda al-Imam Tabarani da waɗansu daga cikin malamai suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa khairun nasi anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi amfanin mutane. Ya ɗan uwana musulmi, ka duba ka ga wani irin amfani kai ma al'umma, wani irin lalura ka toshe ma al'umma, menene tasirin zamantakewanka, menene tasirin rayuwanka a cikin al'umma. Da yawa suna rayuwa, amma babban tasirinsu shine wani ya je ɗaura aure, ya dawo gida, ya je ɗaura aure, ya dawo gida, iya amfanin shi kenan a cikin al'umma. Al'umma bata amfana da kai ba, bata ci gajiyar rayuwarka ba, in dai wannan ita kaɗai ce amfaninka. Amma wani yana nan rayuwarsa yana amfanin al'umma da iliminsa, yana amfanin al'umma da lokacinsa, yana amfanin al'umma da dukiyarsa. Wani yana da wayau, yana amfanin al'umma da wayansa. Wani ya iya tsari mai kyau yadda al'umma za ta ci nasara, za a tunkuɗe ma al'umma sharri, yana amfanin al'umma da wannan kyakkyawan tsari da Allah ya hore masa ya iya. Da haka ya kai ɗan uwana musulmi, ka duba, ka kirfa da kyau, ka ga cewa wani irin amfani kake ma al'umma. Idan ka ga cewa yau idan ka kwanta ka mutu, babu wanda zai kuka da mutuwarka. Idan ba ka da lafiya, ba wanda zai ji raɗaɗin mutu a rashin lafiyanka. To ya ‘yan uwa fa, amfaninka a cikin al'umma kaɗan ne. Ka kalli kanka da kyau, ka ga yadda za ka yi al'umma ta amfana da kai, ko da ba ka da rai, ka ci gajiyan abin da ka taimaki al'umma da shi. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗansu abubuwa, ya ce ko da mutum yana kwance a cikin kabarinsa, Allah zai ci gaba da bashi ladansu. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙidaya ilimi wanda ka ilmantar da wani. Manzon Allah ya ƙidaya tarbiyyantar da 'ya'ya nagartattu wanda za su ci gaba da yin maka addu'a bayan ka mutu. Manzon Allah ya ambata haƙa rijiya ko samar da borehole, duk yana daga cikin abin da mutum zai ci gaba da cin amfaninsa bayan ya mutu. Ko kuma ka sai Alƙur'ani mai girma ka raba sadaka, ko kuma ka gina masallaci, da ire-iren waɗannan abubuwa duka dai in ka tattara su za ka ga ababe ne wanda mutum ke amfanin al'umma da su lokacin da yake halin rayuwa. Da haka ina ma kaina nasiha, ina jawo hankalin kaina da ku ɗaiɗaikun 'yan uwana musulmi akan kowa ya ga irin kusurwan da zai ba al'umma gudunmuwa, al'umma ta ci gaba da fahimtansa, da iliminsa, da lokacinsa, da dukiyansa, da duk irin daman da Allah ya baka. Allah ya mana albarka a wannan rayuwa tamu. Allah ya ƙara mana albarka a wannan rayuwa tamu. Allah ka albarkace mu da abin da ka bamu. Allah ka albarkace mu da 'ya'yanmu. Allah ka albarkace mu da garuruwanmu. Allah ka tunkuɗe mana dukkan fitina, ka tunkuɗe mana dukkan abin ƙi, ka tabbatar da digadiganmu akan daidai, mu rayu akan ta, mu mutu akan ta, gobe kiyama ka tada mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.